لا إله إلا الله، توكلنا عليه. لا إله إلا الله، استعنا به. لا إله إلا الله، استنصرنا به. لا إله إلا الله، دعوناه فقد تكفل سبحانه بالإجابة. اللهم استجب لدعائنا، اللهم اغفر لنا زلاتنا وآمن روعاتنا.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na shirin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda muke gabatar da shi a wannan tasha tamu ta Hausa Bakwai TV, tauraruwa al'umma. A yau tashar mu ta kawo ziyara babbar zawiyan nan da ke Kano ta Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa domin tattaunawa da kalifan wannan zawiya mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan zawiya mai albarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, kamar yadda kika yi tambaya game da suna, to ni suna na Ahmad Tijjani Aliyu Harazimi, wanda yake nan Hausawa cikin birnin Kano a Najeriya. Wato kamar da aka nemi tarihin wannan zawiya, da farko dai ita wannan zawiya, wato wadda ta yi shuhura aka santa da zawiyar Maulana Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, wato zawiya ce wadda take daɗaɗɗiya da gaske, wadda kusan shi shehinmu mahaifinmu shi kansa yana ba mu labari, yana cewa wannan zawiya ta kafu ne wato a hannun mahaifinsa. Mahaifinsa shine Shehu Muhammadu Sani, shine wanda ya kafa wannan zawiya, wadda shi kansa shehu gadar lamarin wannan zawiya yayi a gurin shi mahaifinsa, wanda shi kuma bayan haka shi shehi a wannan zawiya, a wannan gida inda wannan zawiya take, a wannan gida aka haife shi. Yau kaga kimanin a yau ɗinnan shekara kusan 100 kenan cif, tunda kaga an haife shi shekara hijira 1337, wanda ya daidai da 1919 a miladiya. Kaga zuwa yau muna 2021, kaga zai zama shekara 100 cif kenan. To kaga to tun tsayin wannan shekarun sama da shekara 100, tunda shi kansa walidinsa, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu shekaru aƙalla ka ce kusan 30 ko 40 yana gudanar da lamarin addini a cikin wannan zawiya kafin zuwan haihuwar shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Kaga sai mu ce tarihin zawiyar na akalla ta samu kusan karni guda, sama da karni guda, sama da shekara 100 ana gudanar da abubuwa, sama da shekara 100 ana gudanar da abubuwa na addini a cikin wannan zawiya. Wanda daman kamar yadda a sani, shi aikin zawiya, in aka ce waje zawiya ne, babban aikin zawiya shine sallah. Sallah, sannan sai abubuwan da suka shafi sha'anin addinin musulunci kamar karantarwa, karantar da mutane addinin musulunci da kuma tarbiyyar al'umma a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine wanda in ka duba daman shugaba sallallahu alaihi wasallama sanda aka zo Madina, kaga da aka gina masallaci, wanda shine farkon kusan abin da aka fara yi. Kaga masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama nan ne ya zama makaranta ta farko wajen karantar da sahabbai, a karantar da su addini, a karantar da su lamarin duniyan ma da komai, kuma a ciyar da su, a taimaka al'umma. To ta nan zawiya ta samu asali. Duk inda aka ce zawiya ne, to masallaci ne. Zaka samu wajen akwai masallaci a wajen, ana gudanar.
Da sallah, ana sha'anin addini, ana tarbiyyar al'umma a cikin soyayyar manzon Allah, ana kuma tarbiyyar al'umma, ko kuma in ce mu ce ɗaukan nauyin al'umma, al'ummar annabi wanda Allah ya kawo su gurin tafiyar da harkar rayuwarsu ta duniya da kuma harkar rayuwarsu ta lahira. Don duk inda aka ce wannan zawiya ne, za ka samu waje ne na tarbiyyar al'umma, tun daga misali a ce tun da a zamanin yanzu mataki na firamare, sakandire, jami'a, har mutum ya girma. In dai zawiya ce, ko mutum ya girma ya gama jami'a, za ga ba a daina tarbiyyarsa, zai zama an ɗauki ɗawainiyarsa ga baki ɗinsa, cikinsa da wajensa. Yawa, to wannan zawiya abin da take kenan, karantar da al'umma da tarbiyyar al'umma gurin sha'anin addinin musulunci da abin da suka shafi rayuwa ga baki ɗaya. Kuma a hakika zawiyar nan ta ɗauki wannan lokaci tana gabatar da wannan aiki, wanda har Maulana Shehu Aliyu Harazimi bayan ya karɓi wannan aiki a hannun mahaifinsa yau kimanin kamar shekara 70 kenan. Kaga ya dinga yi, ya dinga, har kuma aka zo kuma aka koma zuwa ga Allah. To kuma alhamdulillahi da albarkacinsa, bayan ya koma ga Allah, aikin da ya tafi ya bari, har yanzu wannan zawiya bata daina wannan aiki ba. Idan ka zo wannan zawiya, za ga cikin masallaci an tsai da sallah. Sallah da'iman cikin sauraron ta ake, jam'in sallah. Za ka samu wannan zawiyar tana da halƙoƙi halƙoƙi daban-daban, musamman tun daga halka ta karatun Alƙur'ani. Akwai halka ta karatun Ƙur'ani wanda kullum mahaddatanmu za su zauna za a yi karatun Alƙur'ani. Wannan ya zama wajibi ne, bayan makaranta da ake da su daban-daban, banda na cikin zawiyar da kuma reshina daban-daban da wasu garuruwa, wanda kusan in ce a duk wato wata jiha a Najeriya ba inda ba za ka je a jihar Najeriya, a cikin Najeriya ba za ka samu reshen zawiyan nan da makaranta wadda take reshi ne ta makarantar take wannan zawiya ta karantar da yara karatun Alƙur'ani. To bayan halka ta karatun Alƙur'ani da muke da ita a wannan zawiya, akwai daman halka ta zikiri. Wannan gidansa ne, kullum gidan bashi ma da wani sha'ari da ake wa gidan nan, gidan shehi tambari da shi, irin "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah", wanda kullun zawiya akan wannan ta rayu, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah". Bayan makaranta ta Alƙur'ani, sai kuma akwai majalisu na ilimi a wannan zawiyar, wanda shi shehu radiyallahu ta'anu ya kakkafa wannan halƙoƙin. Akwai da'ira ta karatun ilimi, wanda alhamdulillahi ya sa shashin yan uwa wanda ake gabatar da wannan, wanda da shi yake gabatarwa, wanda kawai karatu ne na ilimi na sha'anin fannoni na addinin musulunci ake tabawa. Akwai da'ira musamman ta karatun Kitabu Shifa'i, wanda ana zama ne a karatun a shifa, a daɗa zaburar da uwa gurin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi shehu ya ɗora ɗan uwa a Saidi Malam Ibrahim Mai Ashafa. Akwai da'ira wadda aka ware ta musamman ta karatun sufanci, wanda ba abin da ake sai karatun sufanci shi kaɗai, wannan halkar ta wannan ne. Banda kuma da'ira wadda aka ware, wadda kuma ta haɗa dukkanin wayannan abubuwan da gabaki ɗaya, wanda kullum cikin gabatar da wannan abubuwan da ake a cikin wannan zawiya. Sannan kuma wannan zawiya, alhamdulillahi, yana daga cikin babban abin da shi Shehu Aliyu Harazimi ya kafa wannan zawiya a kanta shine taimakon yan uwa. Yawwa, haɗa soyayya tsakanin yan, wanda daman shine ruhin musulunci, soyayya tsakanin yan uwa. In ka zo zawiyan nan, ba za ka iya gane wanda yake jinin shehi da wanda ya zo daga wata jihar ma, misali a ce kudu, ba za ka iya bambancewa. Yadda abin da wannan ya zo aka taimaka masa, aka yi masa gurin tafiyar da rayuwarsa na gida, to in ka duba na gida ma wannan aka yi masa. Abin da aka yi wa na gida shine wanda za a zo daga wata nahiyar daban, wanda ya zama daga wata ƙasar, abin da za a yi masa kenan gurin a gadi cewa al'umma ta samu, an samu ci gaba na al'umma gurin sha'anin addini da kuma duniyar gabaki ɗaya. To wannan zawiya ta yi fice akan wannan, don har akwai wasu abubuwa kamar in ce haka, kamar ko foundation haka da shehu ya buɗe, wanda a ƙarƙashin wannan akwai wanda suke kula da sha'anin wannan. Ba abin da suke yi in banda a ga yaya za a taimaka al'umma, wanda alhamdulillah ga 'yan uwanan su Malam Baba direban shehi da sauransu, wanda duk suna daga cikin kula da wannan ɓangaren.
To, Wane kira za a kan al'umma domin su ma su kasance suna bin koyi da irin ɗabi'un Shehu?
Ito.
Saboda gashi kowa dai ya ga gida ne, kuma ba a ƙyashi yanda zaka ga mutane suna gudun a raɓe su saboda kar a ɗora musu nauyi. Amma a tarihin Shehu, ƙasa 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 an zo an zauna, ba wani abu ne ba ya ciyar, ba wani abu ne ba Shehu ya tufatar. Shehu ya kai Maka, ya kai umra, ya kai hajji, ya kuma gina gida, ya sa muridansa a ciki, wanda su ma wannan tarbiyyar da suka ɗora a kai, su ma sun zama wasu, sun ja nasu muridan a jiki, suna yin irin yadda suka ga shehin yana yi. To saboda haka za mu so kai kira akan al'umma domin su ma idan suka ɗora akan irin wannan tarbiyya ta Shehu, wannan wahala da ƙasa ake ciki za a samu sauƙi a cikinta.
Alhamdulillahi, kamar yadda kika faɗa haka ne, mun gode wa Allah. To abin da zan kira ga al'umma a kansa shine da a ce al'umma za ta koma wato irin tsari na magabata, su ma'abota zawiya, wanda ita kuma dukkanin inda an ce wannan zawiya ce, to za ga babban wato marƙata, ko kuma in ce abin da take abin da ya zamo shine za ga asalin abin da take ɗusano dukkanin abin da ya fita daga wannan zawiyar, za ga cikin alkitabullahi da sunnar Manzon Allah. Yawwa, in dai aka ce zawiya ce, za ga a nan za ka ga ake ɗabbaka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda menene? Shine za ga irin halin sahabbai, shine za ga an zamo ɗaya, wannan musulmi yana son wannan musulmi, almuslimu akhul muslimi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, innamal mu'minuna ikhwa. To saboda haka, to a nan ne a zawiya ne zaka ga kusan al'umman musulmi babu bambanci tsakanin jinsin ka Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri da wanda yake Bature da kowace ƙabila ma, a zawiya ne za ga an haɗa an zama ɗaya, ana taimaka kaiwa da juna. Yanzu in ka duba yanzu gida, ko in ce zawiya ta maulanmu Shehul Islam, shugaban namu gabaki ɗaya, a Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala, yanzu in ka je Kaulaha za ga Bature, za ga Balarabe, za ka ga Inyamuri, za ga Bayarabe, dukkanin wani jinsi a duniya kusan ba wanda ba za a gani ba in ka je Madinat Kaulaha. Amma Shehu mutumin Senegal ne, baƙar fata ne irinmu, amma ga baki ɗaya ya haɗa wa'annan ajnas na alan gabaki ɗaya akan kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akan kuma yadda za a ɗabbaka koyarwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa, abin da za a gani, to kuma dukkanin shugabanninmu kusan daga nan suka ɗosano wannan tafiyar. In ka zo zawiyoyi za ga abin da gani an haɗa an zama ɗaya. To sirrin wannan shine soyayyar Annabi. Shi ma Shehu yana faɗa in a cikin diwani, sai ce bi hubbi rasulillahi, komai sai ce bi hubbi albarkar soyayyar manzon Allah. Duk sirrin wannan soyayyar manzon Allah. In ka ga kana cewa kana son manzon Allah, amma sai ya zamo aikinka yayi daban, kana kyamar yan uwa, kan musamman a ce kana cutar yan uwa, ko kuma za a haɗa kai a cuti yan uwa tare da kai, to soyayyar manzon Allah bata girku a cikin zuciyarka bane. Amma in soyayyar manzon Allah ta girku a cikin zuciya, kullum na cewa ita soyayyar manzon Allah haske ce. Yanzu haske da duhu zai haɗu su haɗu waje ɗaya? Ba za ta yi a ce ga haske ga duhu, ga ruwan zafi ga ruwan sanyi, zai yi? Ba kowa a cikin ɗakin amma da wani, zai yi? Sai dai a tabbatar da wani ko ba wani, haske ne ko duhu, dole ne ko ruwa ne. To soyayyar manzon Allah haske ce, saboda soyayyar manzon Allah aiki ne na Allah. Allah shi yake son manzon Allah, shi yasa sunan manzon Allah ma Habibullahi, ko ka ce Mahabubullahi. To aiki ne na Allah. To saboda haka duk wanda yake son manzon Allah, in dai ya samu wannan sirrin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kai muƙamin faɗin manzon Allah, la yu'minu ahadukum hatta yuhib, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ya zauki sirrin hadisin nan cewa mutum ba zai zama mumini ba, in ji manzon Allah, sai ya so manzon Allah fiye da babansa da babarsa da komai da komai.
To soyayyar manzo Allah, in dai aka sami irin wannan soyayya ta girku a cikin ruhi, to za ta kori hasada, za ta kori ƙyashi, za ta kori girman kai, za ta kori jin nini ne, za ta gadan ma da kaga ka fifita dan uwanka a kanka. Kaga aikin sahabbai kenan, wa yusiruna ala anfusihim. Za ta gadan ma da taimako, za ta gadan ma da tausayi, za ta gadan ma da dukkanin wasu ayyuka na alkhairi. Saboda haka yadda kake son abin son ka, za ga komai ka so ka dinga tafiya a cikin yardarsa. Kuma za ga masoyan annabi su kake so, da'iman su kake ka taimaka masoyan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine za ga wannan shugabanni namu da'iman himman su akan al'ummar musulmi gaba ɗaya, saboda suna ganin al'umma ce ta manzon Allah, su ko masoya annabi ne. Me za su yi? Su runguma al'umma annabi. Shine zaka ji Maulana Shehu Islam yana cewa wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrahim ilahina. Yace manufata ni a cikin halitta in kora su zuwa ga Allah, su tafi zuwa ga Allah. To wannan soyayyar annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka ko da in dai yan uwa yau za a ɗabbaka irin wannan, yawa ya zama soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama dole a fuskanci ta girku a cikin ruhi. In dai ta girku, to za ta kori dukkanin wani hayaniya da wani son zuciya daga cikin zuciya. Daga nan kuma sai mazaharin sai bayyana a jikin gabbai, sai ga kuma gabbai ba abin da zai ke yi sai aikin alkhairi. Yan uwa, abin da nake kira a wannan lokaci, irin wannan koyarwa ta magabatan nan ita za a riƙe, wato taimakon juna, a haɗa kai a taimaki juna, musamman wannan zamani da muka shigo cikinsa. Kowa duba za a ga al'umma ana buƙatar taimako, al'umma ana buƙatar taimako. Ana cikin wani yanayi wanda ko wanda yake ƙaramin yaro ya san halin da ake ciki a cikin wannan lokaci. Don haka babban abin da za mu yi, yan uwa, lalle kowa ya yi ƙoƙari. Idan da za mu haɗu, kada ka ce sai kanka kawai za ka taimakawa, kada ka ce kawai sai jininka za ka taimakawa. Ya zama duk wanda ya zamo al'umma, yadda manzo Allah yake faɗa, shi mumini da mumini kamar jiki ɗaya ne, almumini lil mumini kal bunyani, kamar jiki ɗaya ne. Kaga duk wani mumini kaga uwa jikinka. In dai zaka ga haka, to kaga zai zama himmarka akan ka taimakawa kowa kake. Shine kullun kaga shi an ce mumini shine mudubin mumini. Yanzu mutum yana iya ganin fuskarsa? Ba iya ganin fuskarsa. To amma ya ɗauko mudubi fa, sai ya ga fuskarsa. To saboda haka, to al'umma a nan ne mutum yake ganin kansa. Yawa, yayin da ka kalli al'umma kaga cewa jiki ne ƙwaya ɗaya, to a nan ne kuma to kaga cewa idan kai wa al'umma shine ka yi wa kanka. Yawa, duk abin da kai wa al'umma to shine ka yi wa kai. Abin da kai wa dan uwanka musulmi, daman jiki ne ɗaya kamar yadda manzo Allah ya faɗa, to kai wa kanka. To saboda haka yan uwa, mu haɗu mu taimaka wa juna. Kusan in dai aka haɗu ya zamo al'umma ana da kishin juna, a daina rabuwa kai tsakanin musulmi. Kar a samu rabuwar kai tsakanin musulmi. Idan kana kan wata aƙida wadda ɗan uwanka ba wata aƙida, to kar ka taɓa masa abin da yake. Babu zagi, la darara wala dirara. Shi musulunci babu cuta, babu cutarwa, babu zagi a ciki. Yanzu muka duba Abu Jahalin, sanda ɗansa Ikrimatu ya musulunta, a cikin hadisi manzo Allah sai ya hani kar a ƙara zagin Abu Jahalin. Kafiri ne fa Abu Jahalin, amma manzo Allah ya ce la fala tusabbuhu, fala tusabbu abahu, fa inna Ikramata ya'ti mu'minan, fala tusabbu abahu. Ikrimatu zai zo yana mai imani, kada ku ƙara zagin babansa Abu Jahalin. In dai za a ce Abu Jahalin saboda ɗansa an ce kar a sake zaginsa, to kaga bai kamata wani musulmi don kun raba wata aƙida da ɗan uwanka musulmi ka dinga zazzaginsa ba. Idan kana gani akan gaskiya, kirawo shi, kai da shi kai masa nasiya. In ya ɗauka shi kenan, in bai ɗauka ba, la ilaha illallah ta haɗa ku, shi kenan ku tafi a la ilaha illallah. Soyayyar manzo Allah ta haɗa ku, wanda muna ga dai duk musulmi, in dai musulmi ne na haƙiƙa, to akwai soyayyar annabi a cikin ransa. To in dai soyayyar manzo Allah ta haɗa, to mu haɗu mu zama ƴan uwa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu fuskanci kuma abin da yake gaban mu. Muna ganin abin da adalin musulmi suka nufo musulunci, to mu haɗa kanmu, a daina bambance bambance. Yawwa, mu sa Allah, mu sa annabi a gabanmu.
Wane kira za a kan mutane cewa al'umma an saki hanyar Allah?
Gaba ɗaya yawanci a yanda hanyar Allah ambata, ana tunanin kamar cewar ko shugabanni su ne za su baka arziki, ko a'a su ne za su kawar maka da yunwa da talauci da kunci. Gaba ɗaya an manta da Allah.
Yanzu ko gini za ka yi, in ba a masa asasi mai kyau ba, ginin ai ba zai samu ƙarfi ba, ko sai asali an gina shi akan abin da ya dace. Saboda haka da su shugabannin da su mabiyan, dukkaninsu an kauce tsari ne na shugaba. Shi kuma inda aka bar tsari na shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai an ga abin da ba daidai ba. Na farko su shugabanni, in fara da kansu tun daga asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, yana ga wani sahabinsa Abdurrahman bin Samurata, yana cewa: Ya Abdurrahman bin Samura, la tas'al al-imara. Abdurrahman bin Samura, kada ka roƙi sarauta, kada ka nemi mulki. Fa in ha, idan aka baka mulki an gairi mas'alatin, ba tare da ka nema ba, ba tambaya kai aka baka shugabanci, oyinta alaiha au kama kala, Allah zai taimake ka, zai kawo ma taimako akan wannan shugabancin. Amma idan kuma kai ka je ka nema fa, kai kici kici ka nema fa, to wannan sai a banka da kanka. To in ka duba ya mulki yake a yau, kaga an bar wannan tsari na shugaba. Su kuma wanda suke mabiya, wanda mabiya, abinda shari'a ta dora su, in aka ce wannan shugaba ne, biyayya za a yi masa. Yawwa, shine kaga yake hadisin yake mazala yake cewa: isma wa ati walau la abdin habashiyyin. Ko da bawa habashiye ne aka ce shi shugabanka ne, to ka yi masa biyayya. Amma wata irin biyayya? Sai ka duba ka ce la ta'ata lil mahluqin fi ma'siyatil khaliqi, ba biyayya a cikin saban Allah ba. Biyayya abin da ya zama na addini ne, maslaha ta addini ko maslaha ta duniya, wannan sai an umarni a yi wa shugabanni addu'a. Abin da sahabbai suka yi kenan. Daga baya kaga lokacin bayan, daga baya da aka samu wasu sun zo, musamman lokacin Banu Umayya, kaga haka suka yi ta biyayya gare su, suka yi ta biyayya gare su, ka gani. To mu ma nan wajen wannan shine.
A yi addu'a domin Allah ya kawar da wannan hali da ake ciki.
In aka bar asali, to dole abin da yake reshe dole ba zai ƙarfi ba. Shi asalin tun daga nema, manzo Allah abin da ya sanya mana, ya gaya wannan sahabi nasa mai girma: kada ka nemi sarauta.
Gaskiya ne.
Idan ka neme ta ba roƙa kai ba, Allah zai taimake ka. Idan kuma ka neme ta ka roƙa, to wannan za a baka da kayanka.
Haka ne.
Wannan tun aka tsaya wannan shi ne. Sannan kuma su kuma wanda suke mabiya, ya zama su yi biyayya, amma biyayya kamar da ke cewa la da'atul mahluqin fi ma'siyatil khaliq, su yi biyayya a cikin abin da ya zama maslaha ne na addini, maslaha ne na duniya, tunda Allah na cewa: ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul, sai ya ce wa ulul amri minkum. Yawa, to kuma shi ko kamar da kika magana wajen ko ai tunanin mutane suna ganin cewa ai wane shi zai yi gyara, to ai wannan duk da rashin imani shi yake sanyawa a dinga tunanin wane shi zai yi abu. Dama ai shi duk mai imani yana daga cikin arkan na imani, ko sai kai imani da cewa komai Allah ne, shine mai yin komai. Yayin kuma da mumini kuma ya dubi wani ya ce wani shi zai yi gyara, to ai kaga wannan an bar rashin imani ne ya jawo haka. Saboda haka sai a koma gyara. Yawwa, mutum sai ya koma makaranta ko ya koma gurin malamai kuma ya sayar da zai gyara imaninsa. Dan aka tafi haka kuma babu imani, mutum ya mutu haka kuma kin ga an je kuma abin da ba shi aka so ba, saboda imani shine asali. Yawwa, yawanci duk abu asali ake mantawa. Yawwa, yanzu wannan ko ya san arkanin Islam ko? Yawwa, dole sai ka yi itikadin cewa komai Allah shine mai yinsa. Allah shi yake kada khairan ko sharran ko khairihi wa sharri, Allah duk shine mai yi. To kaga rashin imani shi yasa ka nan ganin wani shi zai yi mana, amma in muka koma muna ganin cewa Allah nan shine mai yi, to ba za mu je gurin kwa ba, ko za mu je gurin Allah.
Alhamdulillah.
In muka je gurin Allah kuwa, shi kuma Allah ya yi alkawari in ka roƙa zai amsa ma. To muna roƙo Allah sai Allah ya yi mana. To yawanci addu'ar da muke yi ne ba ma yi irin addu'ar magabatanmu, wadda addu'a suke da ruhi, ji suke Allah shi ne mai yi. Amma muka yi addu'ar da ruhi, muka fuskanci Allah, muka yi tawassuli da manzon Allah, ya zama zuciyar ta tafi akan haka, Ba wai da baki ba, zuciyar ta itikadi akan haka. Mu kara manzon Allah, mu ce Allah yi mana saboda annabi, wallahi Allah zai mana. A'a, to ga hadisin Turmuzi, makahu ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama akan yana so ya dinga gani, husulin da zai yi, ya alola, ya sallah raka'a biyu, in ya je ya addu'a, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu bika bi nabiyyika Muhammadin, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa, Ubangiji ina fuskantar ka da annabi, ya Muhammadu, ina fuskantar ka zuwa Ubangiji, Ubangiji ina fuskantar ka da manzon Allah, ka ba Allah fashfi fiya. Ya faɗa haka. To alhamdulillah, wannan tasha ta Hausa Bakwai, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri, domin wannan aiki da kuke kuma aiki ne kuke yi na addinin Musulunci. Kuna kamar yadda manzo Allah yake faɗa, balligu anni walau aya, yawa abligu hajata man la yastadiu iblaga hajatihi, ku isar gare ni ko da aya ɗaya ne, sannan ku isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatarsa ba. To aikin da kuke yi kenan, don haka hidima addini kuke yi, kuna kai saƙon Allah gurin wanda bai ji ba, kuna kai saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kuna isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatarsa ba, kuna isar masa da buƙatarsa. Saboda haka ku kaddara wannan aikin Allah kuke yi, innamal a'malu binniyati. In ku tafi akan haka, to Allah zai dinga ba ku sakamako kuma a ciki. Da haka wannan gida, Allah ya ɗaukaka wannan gida, su kuma ma'aikatansa da shi manajan da duk wanda suke taimaka masa, Allah ya saka muku da alheri, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu da wannan bawa na Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ke wannan zawiya mai albarka, khalifa na wannan zawiya ta Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, Sheikh Ahmadu Tijjani. Sai ni Aisha Ibrahim Ɗorayi daga nan Kano da na gabatar da wannan shiri na daga janiban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nake cewa sai Allah ya sake sada mu a cikin wani shiri na gaba.
وحسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله، توكلنا عليه. لا إله إلا الله، استعنا به. لا إله إلا الله، استنصرنا به. لا إله إلا الله.